ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 12 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan biyar shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Salafiya, wacce take lamba 46 titin Majarod Zaria, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin Alwasa'ilul Mufida lil Hayati Sa'ida na babban malami Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka kabarin mala, ya lulluɓe shi da yardarsa da rahamarsa, mu kuma ya sanya albarka a cikin abin da muke karantawa, ya sanya shi ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan majalisin ya zama sanadiyar ƙara samun kusanci zuwa gare ka da samun yardarka da ɗaukakuwar darajar mu duniya da lahira. Allahumma amin. Allah ka azurta mu da neman yardarka kai kadai da ikhlasi irin wanda kake so bayinka su siffanta da shi lokacin da suke aikata aikin alkhairi. Wannan shine majalisinmu na tara. Idan ba manta ba, a majalisin da ya gabata mun tsaya a daidai gabar da malam yake nuna mana muhimmancin haɗa addu'a da aiki domin gusar da damuwa, kamar yadda unwanin littafin yake ɗauke da wannan take mai muhimmanci: hanyoyin samun farin ciki a rayuwa, hanyoyin tafiyar da kunci, hanyoyin samun walwala. Ya za a yi ka samu wannan abin da kowa yake bege, yake zawarci, yake farauta, yake hankoron ya samu? To shine malam yake cewa a manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da ka ji an ruwaito daga wajen shi yana nusar da kai ko yana nuna maka muhimmancin yin riƙo da wata addu'a wacce za ta kawo maka sauƙin rayuwa, ko wacce za ta rage maka raɗaɗi, ko wacce za ta cire maka damuwa, ko addu'ar da za ta sanya Allah ya jibinci al'amarinka, duka irin waɗannan addu'o'in, to manzon rahama sallallahu ba yana nufin ka takaitu da addu'ar ba ne, tsabar maimaita addu'ar kaɗai. A'a, ka sirka da aiki, ka sirka da himmatuwa wajen tabbatar da cewa eh, da gaske kake kana so Allah ya taimake ka ka fita daga wannan kangi ko wannan dama ko wannan matsalar da kake ciki. Har muka ambaci cewa babu abin da yafi bayyana a wannan babin kamar irin yadda manzon rahama sallama ya koyar da mu addu'a mai muhimmanci: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, wal mauta rahatan li min kulli shar. Bakan damiyar addu'a wacce bata bar wani alkhairi ba face sai da ta tattaro shi ta haɗe maka su a waje ɗaya a dunkule, ka tattara ka zube a gaban Allah ka ce Allah ayi mu. To wannan addu'ar, duk da yadda ta ƙunshi waɗannan ɓangarori masu muhimmanci, amma kuma kowane ɓangare na wannan addu'ar an sirka shi da addu'a da aiki. Ka ce aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ba zama kai ka tankwashe kafa Allah ka gyara mun addini ba na ba, a'a, ana sa ran ka je ka ilmantu, ka koyi yadda zaka bauta ma Allah, Ka tashi kai sallah, ka tashi kai azumi, ka tashi kai zakka, duk wasu farillai da wajibai da aka wajabta maka ka tabbatar ka yi su, to sai ka hada da wannan addu'a. Kamar yadda kullum ga ka a tsaye ka kabbarta sallah, a zahiri kai shiryayye ne, Allah ya shiryar da kai tun da gashi ka tsayu kana sallah, amma kuma kana ta maimaita ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ga addu'a ga ka kuma a tsaye a gaban Allah kana aiki. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, kake roƙon Allah kuma ya gyara maka duniyarka wacce a cikin ta rayuwarka take. Ba a tunanin ka tankwashe kafa ka ce ya Allah ka azurta ni, ya Allah kai mun buɗi, ya Allah, kuma kana can a ƙuryar ɗaki ka tankwashe kafa kana kwance ka ce a ai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, sai mu ce lallai Allah mai iko ne akan komai, daga cikin ikon shi akan komai ya kaddara kuma sai an fito ake samu. Mun fahimta, inna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda. Umar da mutanansa masu zama a cikin masallaci. Ma'ana dole ka yi motsi. Wannan shine aikin hankali, wannan shine fahimtar tauhidi da fahimtar sunnar Allah a bayan ƙasa. Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasab. Yanda al-Imam Shafi aka ruwaito daga wajensa yake cewa ka riƙa canza waje, ka riƙa tafiya. Fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasab wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasab. Dole kai motsi a cikin wahalhalin rayuwa, a nan ne rayuwa take daɗi, din a nan ne ake farauto abin da zai amfane ka kuma ya taimake ka. Har yake cewa wal usdu laula firaqul ardi maftarasat. Zaki duk jarumtarsa, duk ƙarfinsa, in ba dan yana motsawa ya bar ƙasa ba, to ba zai taɓa farautar komai ba. Wasahmu laula firaqul qausi lam yusibi. Duk kaifin mashi da kibiya da tsininta, inda ba din tana rabuwa da kwari ba, to ba za ta harbo komai ba. So dole sai ka motsa, dole sai ka bar comfort zone ɗinka, kamar yadda za mu zo mu je a gaba a hadithin ihris ala ma yanfa'uka. Wa aslih li dini wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Sai kake roƙon Allah, ya Allah ka gyara min lahirata wacce ko shakka babu gobe zan tattara inawa inawa in koma gare ka. Wannan addu'ar ita ce babbar jarinka kaɗai? A'a, tare da ita akwai aiki. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka kyautata alaƙarka da Allah. Abinda za ka iya kenan sai kake cewa to ya Allah ka karɓa min kuma ka sanya ni daga cikin waɗanda za su yi gamo da katar da samun rahamarka. Ka ga ba tsabar addu'ar kai ba kenan. Waja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah ka sanya rayuwata duk daƙiƙa, duk minti, duk awa ɗaya, duk awa 24, duk yini, duk kwana, duk sati da zai ƙaru a rayuwata, ka sanya shi ya zama ƙarin samun alkhairi ne a rayuwata. Ziyadatan li fi kulli khair. Shi ma wannan, amma in ka hango wani alkhairi zaka bi, ba zaka ce to ai ni na riga na yi addu'a ba alkhairin zai zo wajena ba, haka ake ba, haka malam yake faɗa. Kowa ba wani mai hankali da hangen nesa wanda yake ɗabi'antuwa da irin wannan ɗabi'ar na takaituwa ko wadatuwa da addu'a ba tare da aiki ba. Sai ka ce kuma wal mauta rahatan li min kulli shar, ya Allah ka sanya mutuwa ta zama mun hutu daga dukkan wani sharri. Shi ma wannan in ka hango sharrin kauce masa kake, ba za ka ce na riga na yi addu'a ba saboda haka in an rubuta zai same ni zai same ni, in ba rubuta ba ba zai same ni ba. Duk ba haka muke yi. So wannan a taƙaice abin da malam yake nufi kenan da waɗannan bayanai da yi a wannan gaba. Daga nan sai malam ya ambaci hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar da wannan bayanai, waɗannan bayanan na malam.
Hadithin Abu Huraira wanda manzon rahama sallallahu alaihi ya ce ihris ala ma yanfa'uk. Ko ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jaz wa idha asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al fa inna law taftahu 'amala ash-shaytan. Kafin malam ya ambaci wannan hadithin, in muka lura za mu ga kamar dan koma sadarar da take kafin hadithin, za mu ga cewa malam yana cewa fal abdu yajtahidu fi ma yanfa'uhu fi ad-din wad-dunya. Bawa mai hangen nesa ya kamata ya siffanta da siffar ijtihadi da ƙoƙari da himma akan duk abin da ya san zai amfane shi fi ad-dini wad-dunya. Me kuka fahimta a wannan gaba? Fi dini wa duniya. Fi dini wa duniya. Kalmar kawai fi dini wa duniya, me kuka fahimta? A ba fassara ba fa, ba ai a bayyane sai yake fassarar, ai kamar rana ce a ƙarfe 12. Fi dini wa duniya. Eh, duniya. Abu biyu mutum yake nema da mai da mai. To ai a bayyane yake. Fi dini wa duniya, yadda malam ya fara gabatar da addini sannan duniya. Addini ya fi muhimmanci akan tsabar da za a samu a duniya. Sai sa sai aka gabatar. Wannan yayi daidai da wala tansa nasibaka. Har ana tunanin kila saboda shagaltuwa da addini da san lahira da zaka iya manta, sai aka ce to wala tansa ana tuna ma kar ka manta. Mun fahimta? Yasa daga cikin ladubban addu'a, in ka tashi zaka roki Allah, kar ka gabatar da duniya bawan Allah. Kuskure ne. Ana gabatar da al'ahammu fal muhim, ka gabatar da neman kusanci ga Allah, rahamarsa, jin kansa, kyakkyawan ƙarshe, aljanna, kaza kaza, sai ka gama wannan sai kuma ka biyo da duniya. Haka ya kamata. Ba ka gabatar da sai ka gama zayyana zance na duniya ka yi in detailed manner, sai kuma kawai Allah ka ba mu yarda ka kawai sai ka rufe. A'a, aljanna da yardar Allah su ne a gaba. Mun fahimta? To kaga malam sai ya ce ma yanfa'uhu fi dini wad dunya. Ashe fa'idar addini ita ake fara la'akari da ita, sannan sai a biyo da fa'idar duniya. Idan da fa'idar duniya za ta ci karo da fa'idar addini, me ya kamata a yi? Sai a gabatar da fa'idar addini akan fa'idar duniya. Wa yas'alu rabbahu najaha maqsadihi, malam ya ce sai ya roki Allah a dacewa da kuma cin nasara akan babban burinsa da manufofinsa. Wa yasta'inuhu ala dhalik, ya nemi taimakon Allah da agajinsa akan haka. Sai malam ya ce kama qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk. Kayi ƙoƙari ka dage ka siffanta da kwaɗayin duk abin da kasancewa zai amfanar da kai, to kar kai sakaci da shi. Saboda haka nan zai amfanar da kai ta wani ɓangare, fiddini wa duniya. Mun fahimta? Ita ce hikimar malam da ya fara gabatar da waɗancan jumlolin kafin ya kawo hadithin manzon Allah sallallahu. Annabin tsira sallallahu ya ce wasa'in billahi, ka nemi agajin Allah da taimakonsa. Wala ta'jaz, kar ka gajiya, kar ka siffanta da siffar rauni da gajiyawa. Wa idza asabaka shay'un fala taqul, idan akan hanyar ka ta neman nasara da abin da kake nema na bukatunka na rayuwa, to fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, sai aka yi rashin sa'a abin da ka kai tunanin zaka samu sai bai samu ba, ko wata matsala ko wata jarrabawa ta bijiro cikin rayuwarka, To kada ka fara nadama, ka fara cewa law anni fa'altu kaza lakana kaza. Kar ka buɗe ƙofar laulawiyat. Laulawiyat, laulawiyat shine laulau laulau ko laulawiyat. Kar ka zama mulaulil ko mai yawan cewa laulaulau. Me dalili ko kuma me ya kamata ka yi? Sai ka ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al. Ƙaddarawar Allah, abin da Allah ya ƙaddara shi zai faru, babu makawa zai faru. Kuma abin da Allah yake so ya ƙaddara faruwarsa shine daidai, saboda ni ba zan iya yi ma kaina kyakkyawan tsari ba. Allah subhanahu wata'ala yana da ilimi wanda yake bai da farko bai da ƙarshe, shi ya fi ni sanin abin da yake al'aula wal aslah wal afdal wal akhyar li, abin da ya fi alkhairi ya fi dacewa da ni da rayuwata. Saboda me? Dukkan tsarin da za ka yi a rayuwa, bawan Allah, kana yi ne based on your limited knowledge, daidai gwargwadon ƙididdigaggen tsukakken iliminka. Yanzu ko a rayuwa ne, duk wanda ya fi ka hangen nesa, ya fi ka sanin abubuwa gabas da yamma, kudu da arewa, idan zai zo ya yi planning ko ya wani tsari, ana sa ran tsarinsa ya fi naka. Saboda me? Saboda sanin abin da baka sani ba. To walillahi al-mathalul a'la. Allah subhanahu wata'ala tun kafin ka zo duniya da shekara tun kafin ka zo duniya, kuma tun kafin a halicci sammai da kasai da shekara 50,000, an rubuta cewa za a yi wani bawan Allah sunan shi Ɗanladi Muhammadu, wanda yake titin Majarar Tudun Wada Zaria, zai rayu shekara kaza, zai mallaki kaza, zai auri Tabawa ko Halimatu, zai kaza, zai haifi 'ya'ya bakwai, zai yi karatu a waje kaza, zai mallaki gida, zai mallaki mashin da amma kafin nan sai ya yi shekara 7 kafin ya mallaki mashin ɗin, da wani mashin zai fa duka wannan kana zalika fil kitabi mastura. An gama rubutawa. Kaga yanda ake piping ɗin hanyar ruwa, a gama haɗa komai sai can a sako ruwa, ruwan nan ai haka zai tabin to haka. To amma me yasa kuma kake tashi ka nema? Saboda baka san me aka rubuta ba. Me yasa kuma kake addu'a? Saboda Allah in ya so zai iya canza abin da ya rubuta. Mun fahimta? Wani zai iya cewa to tun da rubuta bari mu tsaya, wallahi abin da Allah ya rubuta zai zo. A'a, to ka faɗa mana abin da aka rubuta. Mun fahimta? Kuma bayan da za a yi ka ga wuta ka sanya yatsanka, in an rubuta za ta kona ni za ta kona, in ba a rubuta ba za ta kona ni. Ko ka tari titiri ko dab ka ce in an rubuta za ta taka za ta taka, in ba a rubuta ba za ta taka. Kuma baka san an rubuta ko baka san zai yi ko ba zai yi ba, amma me yasa ba za ka yi ba? To wannan shine dalilin da yasa kake taka tsantsan, kake yin abin da ya kamata din baka san abin da aka rubuta ba. Me yasa kuma kake addu'a? Saboda addu'ar ita kanta ibada ce a matakin farko. Saboda haka ko da an rubuta abin da zai same ka, sai kai roki Allah, Allah ya taimake ka kada wannan matsalar ta same ka, sai kuma ta same ka, to baka faɗi ba, saboda kana da ladan addu'a. Na biyu kuma, Allah baka sani ba a iliminsa inda baka yi addu'ar ba kuma ya matsalar za ta zo maka. Za a iya cewa to in yi addu'a matsalar ta zo masa 50%, kashi 50, in bai addu'a ba ta zo masa a titirinta kashi 100. Mun fahimta? Haka baka sani ba. Saboda haka ba za ka iya makanka kyakkyawan tsari ba, sai dai dole kuma ka yi kwaɗayi, ka yi abin da za ka iya. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya buɗe da ihris ala ma yanfa'uk. Za ka yi abin da za ka yi, amma a can ƙarshen bindin saniyar, ma'ana a ƙarshen al'amari, me zai faru? Qadarullahi wa ma sha'a fa. Abinda kuma Allah ya so shi zai faru. Idan zuciyar bawa ta kasance ta san Allah sosai, kuma ta cika ta tumbatsa da yarda da Allah, Shi yasa ma'abucin zuciyar zai nemi taimakon Allah a lokacin da ya fara aiki. Za a samu wasa'in billah al-isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko? To tunda zuciyar a farkon al'amari dama ta tabbatar da cewa tana da gajiyawa kuma ba za ta iya ba sai da taimakon Allah. To a ƙarshen al'amari idan bai yiwu ba, zuciyar kamar yadda a matakin farko ta fara da nuna cewa ba za ta iya ba sai da taimakon Allah, haka za ta ƙara komawa ga Allah. To haka Allah ya rubuta, haka Allah ya so. Mun fahimta? Qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Manzon rahama sallallahu alaihi ya ce fa inna law taftahu amala shaytan, yadda al'amarin yake, law da mutum zai ta yi na nadama, lau da aka ɗaure ta da tsabar kwaɗayi na abin da aka so a samu, da tsabar baƙin ciki na damuwa da abin da aka rasa, to irin wannan lauɗin taftahu amala shaitan, tana buɗe ma mutum ƙofar da shaitan zai ziyarce shi, ya fisgi zuciyarsa, ya ta wujuji da ita har ya raba shi da Allah. Ta yaya zai raba shi da Allah? Ta yadda zai riƙa tunanin kamar dubararsa ita za ta bashi, kamar plans ɗinsa, kamar takatsantsan ɗinsa, kamar connection ɗinsa, kamar sanin wane, kamar kaza, kamar kaza. Shin tambaya, duk wata lau, duk wata nadama, ko kuma duk wani wata wani sake-sake da mutum zai ya ce ina ma da na yi kaza, yana shiga wannan babu? Ko akwai lauɗin da ba ta shiga wannan babu? Akwai wacce kenan? Bari in ja muku hadisi zuwa. Manzon Rahama sallallahu alaihi hadisi ingantacce yana cewa aikin hajji, law istaqbaltu min amri mastadbartu. Ko? Lama suktul hadi ko? Law ga law ta fito. Ga Aisha radiyallahu anha take cewa law istaqbalna min amrina mastadbarna ma ghasalahu illa nisa'u. Law law. To ya haka kuma? In kuma ina so in ƙara ya mutsa maka hazo, sai a kawo ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'a a'a laula an manna Allahu alaina la khasafa bina ko la kusifa bina. A wannan ba ta ciki. A'a, wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Ko? Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul maut in kuntum sadiqin. Ga laulau, wannan lauɗin, irin wannan lauɗin da Annabi sallallahu alaihi ya hana. Shi yasa Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajin. Munafikai ne da kafirai suke cewa ka waɗannan da aka kashe a fagen fama a yaƙi, da sun zauna a gidansu wallahi da ba a kashe su ba, su suka jama kansu. Sai Allah ya ce law kuntum fi buyutikum, da a gidansu suke to ajalin da sai ya zo musu. Saboda haka law ɗinku ba ta da amfani. To lau kuma wacce ba ta da ƙura ita ce wacce manzala sassa ya ambata, law istaqbaltu min amri mastadbart. To ya zaka hada tsakanin lau a wannan hadithin da kuma lau wacce take ba ta da matsala? Sai ka ce a taƙaice, duk lau, duk wata nadama da mutum zai yi akan wani aikin alkhairi da zai ce kash da na yi kaza ai da yafi, irin wannan ba ta shiga ciki. Kai ne yanzu misali ƙarfe 3 ta yi misali, Ka san kuma ana yin la'asar ƙarfe 3 da minti 20 misali, sai ka ce bari in yi sauri in shiga in yi wanka kafin la'asar. Da ka je sai ka ja lokaci baka fito ba har ka rasa sallar la'asar misali, kana fitowa kash, law istaqbaltu min amri mastadbart lamaktasaltu al'an wa la akhartu ghusli ila ma ba'da al'asr. Da na sani da ban yi wanka yanzu. Wannan da na sani naka mai kyau ce, saboda akan aikin alkhairi. Mun fahimta? Amma ita lau a nan, sannan da alakartar da lauɗinsa, yana tunanin inda ba don haka yi ba da ba haka zai faru ba. Mun fahimta? Saboda haka lauce wacce ita take da matsala da babin mai ma'abocinta yake da matsala a babin yarda da kaddara da babin miƙa wuya zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Idan ba manta ba, mun yi alkawarin cewa za mu ɗan yi ma wannan hadithi sharhi da ta'ammuli mai ɗan zurfi kaɗan na 'yan mintoci, wanda zai nuna mana yadda manzon rahama sallama Allah ya azurta shi da abin nan dunkulallun kalmomi waɗanda suke ba su da yawa, amma sai yawan albarka, sai yawan fa'idoji, sai kuma ƙunsan abubuwa masu yawan gaske. Kamar yadda ya ce wa utitu jawami alkalim, ko an bani jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim su ne dunkulallun kalmomi da jumloli waɗanda ba su da yawa amma kuma sun ƙunshi fa'idoji da ma'anoni da yawa. Economy of words ko concise words, dunkulallun kalmomi waɗanda ba su da yawa amma kuma suna da tarin karatu a cikinsu. So wannan hadithin yana daga cikin hadithan da suke tabbatar da haka. Lokacin da kafin mu je zuwa ga hadithin, duk lokacin da damuwa ta yi mutum yawa, abubuwa suka caɓe, to abubuwa guda biyu suna taimakon shi da taimakon Allah wajen fita daga cikin damuwarsa. Abu na farko, husnul dhanni billah, kyautata ma Allah zato, da sa ran cewa Allah zai fitar da ni daga cikin damuwata. Ko? Min fu'adaka fal aqdaru haniyatun. Kamar yadda mai hikima yake cewa, yayyafa ma tafarfasan zuciyarka ruwa, ka natsar da zuciyanka, fal aqdaru haniyatun. Kaddarar Allah tana da wani sanyi da yake saɗaɗowa ya shigo cikin zuciyarka da rayuwarka har ya baka natsuwa. Har sai ka ga baƙin cikin da kake ciki jiya da shekaran jiya ya zo ya zama kamar babu. Asal karbul ladhi amsaitu fihi yakunu wara'ahu farajun qarib. Ko da hikima yake cewa bakin cikin da mutum ya wuni a cikinsa, babu mamaki tsakaninsa da ya warware ana jiran kawai alfijir ya keto ne gobe da safe. Kuma alaysa subhu bi qarib? Bala, subhu qarib. Ko ma bayna tarfati aynin wa intibahatiha yuqallibu Allahu min halin ila hali. Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da agajinsa, cikin sauƙi, cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga ya canza ma mutum yanayi daga yanayin damuwa da kunci zuwa wani yanayi mai kyau. To kaga a nan dai ana nufin ka samu kyautata ma Allah zato. Rubbama tajza'u an-nufusu min al-amri lahu farjatun ka halil iqali. Ko kamar yadda al-Asma'i yake fada, yake cewa babu mamaki kaga zuciya ta dugunzuma, ta shiga cikin kunci da halin kakanikai, amma wannan kuncin lahu farjatun ka hallil iqali, yake cewa yana nan yana da mafita a kusa, kamar yadda zaka ga igiya ka kwance ta. Lokacin da Asma'i Ina tunawa yake faɗan wannan baitin, yake cewa wata rana ya zo ya gudu daga kisan Hajjaj. Hajjaj yana neman sa ruwa a jallo domin a yi masa abin da shi Hajjaj ɗin ya saba kuma yake ganin ya dace. Sai ya gudo, sai ya zo garin Makka. To da ya zo yana ɗawafi bayan kwanaki biyu uku haka, sai ya zo yana ɗawafi wata rana, kawai sai ya ji wani balaraban ƙauye yana rubbama tajza'un nufusu min al'amri lahu farjatun ka hallil iqali fa nazartu ilayhi fa qultu ma inji Asma'i, sai na kalle shi nace me ya faru? Sai ya ce matal Hajjaj, matal Hajjaj, ai Hajjaj ya mutu. Sai yake cewa sai na rasa da wanne zan yi farin ciki, da mutuwar Hajjaj ko kuma da samun balaraban ƙauye, asalin balarabe wanda ya faɗi yadda ya kamata a faɗi farjatun ba furjatun ba. Saboda da yawa daga cikin mutane suna cewa lahu furjatun, a'a lahu farjatun ne. To ya taɓa tattaunawa da wasu suke, wasu ce furjatun, wasu ce farjatun. To sai ya haɗu da balaraban ƙauye a garin Maka, gashi yana faɗan baitin nan, yana cewa, yana faɗan kalmar, yana cewa lahu farjatun. Sai ya ce sai na rasa da me zan yi farin ciki, da bisharar da aka yi mun na mutuwar Hajjaj ko kuma da samun yadda ya kamata a yi furuci da wannan kalmar. To a taƙaice mu ba kisar Hajjaj ba ne a gabanmu, abin da yake gabanmu yadda Allah yake tafiyar ma bawa da damuwa duk lokacin da bawa ya taka matakin farko shine na kyautata ma Allah zato. Bawan Allah, wallahi al'azim, Allah baya son ya ga zuciyarka ta cika da munana masa zato. Allah mai rahama, mai jin kai, mai tausayi, mai san bayinsa, mai isar da alkhairi, latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Allah mai saukar da ruwan sama, mai baka iska ka shaƙa, mai kaza, mai kaza, kuma a cikin zuciyarka kai kullun tunaninka wallahi ni abubuwa sun caɓe min, ni ba yadda zan yi, ai kowa yayi kaza, ni ka a'a, Allah bai san haka. Ahsini dhanna bi rabbik. Ibada ce mai daɗi jama'a, ibada ce da take saurin kusantar da zuciyar bawa zuwa ga mahalicci. Kyautata ma Allah zato. You will remain always connected. Kullun zaka zama igiyar zuciyarka tana haɗe da Allah subhanahu wata'ala, da kuma raina damuwar da kake ciki saboda kallon ikon Allah da mulkin tsalar ita ce tsanin da zaka kai zuwa ga farin ciki. So in yanzu ka muna na zato ga Allah saboda matsalar, sai a ce to in asali in ba duk matsalar ta zo ba kila da alkhairin ba zai zo ba. To wanne ya kamata, matsalar ta same ka ka samu alkhairin ko kuwa? Mun fahimta? Sosai. Shi yasa ko magabata waɗanda suka san Allah sosai suke da zurfi a wannan babin na alaka da Allah. Su matsala ma in ta zo musu ba sa kallanta a asalin matsala, suna mata kallon cewa a bayanta akwai wata kaddara ta alkhairi wacce ba sani ba, sai su ji daɗi ma matsalar ta koma farin ciki. Ranan nan nake ba 'yan uwa labari, ran da aka tashi karatun nan kowa shi gani. Muna magana akan karatun satin da ya wuce da yadda zai iya mutum tasiri wajen rage damuwa. Sai nake ba da wata kisa wani bawan Allah da aka yi a Saudiya. Dinka ina ba da wannan kisa ne domin mu fahimci yadda Allah yake sanya matsalarka ta zama maganin damuwarka. Mun fahimta? Wani malami yake ba da labari cewa akwai wani mutum da ya sani fiye da shekara 20 baya gani, kuma ba wai labari aka bashi ba, hasali ya sha su karanta Ƙur'ani tare, yana karanta masa, yana sauraron masa tilawa domin ya gyara masa kurakuransa. Shi wannan bawan Allah baya gani, baya iya karanta Ƙur'ani da kallo. Sai bayan shekara 20 bayan ya bar wannan garin, sai wata rana ya zo ziyara, kawai sai ya ga wannan mutumin yana gani. Ba a saba wannan ba, sai dai abin da aka saba mutum da yake gani kaga ya makance, amma wanda yake makaho Kaga kuma ya zo yana gani, wannan bai cika faruwa ba. Tunda ba wai ciwon ido ba ne, a'a, makanta ce. Ya tambaye shi, bawan Allah, me ya faru? Ya ce zauna, kamar ka ce da Hausa kunnanka nawa? Ce biyu ko? To ka ƙara kaza ka sha labari. Ya ce wallahi wata rana da sallar la'asar na fito zan tafi sallah. To akwai yara, sai to gidana tsakaninsa da masallaci akwai wani filin da yara suke ƙwallo suke wasa. Su kuma a daidai wannan lokacin suna ƙwallo, kafin tunda kiran sallah ake, tabbas za su je sallah, amma suna jira a gama kiran sallah sannan su tashi su tafi. To shigowa na da na ratso ta cikinsu kawai sai wani yaro ya bugo ƙwallo, wallahi sai akan goshina. Yanayin yadda ta same ni sai da ta jimin ciwo a goshi, sai da jini ya ɗan fito. Ban iya ƙarasawa masallaci ba sai ɗaya daga cikin yaran ya kama hannuna ya komar da ni gida. Jini na zuba, ana mun treatment, ana gogewa, ni dai ban san me ya faru ba, kawai sai ido na ya dawo. To yanzu ba matsala ba ce ƙwallo da ta bugi fuskarsa, matsala ce ko? To amma matsala 'yar albarka kenan. To babu mamaki matsalolinka ƙwallo ce da aka bugo maka a alagafata mala. A ƙarƙashin ƙwallon nan za ka ɗan ji zafi, amma in ka share ka share sai kai murmushi. Mun fahimta? To haka alkhairi yake zuwa mabawa ta inda baya tunani. Malamin nan da yake ba da labari a cikin jama'a ya ba da labarin, yana cikin ba da labarin sai wani saurayi ya tashi. Kawai sai ya ce wallahi wannan da kake ba da labari ai babana ne. Ma'ana da gaske ne babana ne. Saboda haka Allah latifun bi ibadihi. Wallahi wannan kalmar ta latifun bi ibadihi tana hana zuciya ta mai wani bahagon tunani akan rayuwa. In ka fahimci wannan kullum murmushi za ka yi ta yi. Wannan shi ne fiƙihun da annabawa suka ɗora al'umma a kai. Ita ce ma'anar innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Su kuma me suka ce? Tafta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhali. Innama ashku bathi. Ya ma ƙara cewa ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tai'asu min rauhillah. Innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Shine husnul dhanni billah. Mali ara al-ya'sa fi 'aynayka murtasima. Haka mai hikima yake cewa wa qalbuka al-ghadd bil akdari qad rusima. Yake cewa me ya same ka nike ganin idanka in na kalle su sun cika da damuwa da bakin ciki. Mali aral ya'sa da rashin kyautata zato ga Allah da tunanin cewa kai al'amuranka ba za su gyaru ba. Yace mali aral ya'sa fi ainika murtasima. Ya ka bari wannan bala'in ya samu rayuwarka, duk bala'i ne. Wa qalbuka al-ghaddu bil ahzani qad rusima. Ga ni ina ganin zuciyarka ta bani labari, an ce labarin zuciya a tambayi fuska, cewa cikake kake da damuwa. Mai hikiman nan yayi ta bayani a wasu baitocinsa, ba din yan lokaci ba da mun karanta su a koma din a fa'idanta, ya har yake cewa ruwan sama in kaga ya sauka ai alama ce wacce take tabbatar da bushara za ta zo maka. Saboda haka kar ka bari guguwar damuwa da bakin ciki su ɗauke ka daga kan track, daga hanyar da ya kamata ka lizumta. Allah ya samu dace. Saboda haka husnul dhanni billah shine mataki na farko na tafiyar da damuwa. Mataki na biyu shine wannan hadisi, ihris ala ma yanfa. Shi kuma wannan hadisin yana fa'idantar da aiki ne. Ihris ala ma yanfa. Wannan hadisin jama'a yana tabbatar da abubuwa kamar haka.
Za mu ambato su, ba lallai ya kasance mun jera ba, kai sai mai sauraro sai ka jera su a kwakwalwarka. Jakar magori ce. Wannan hadithin yana tabbatar da al'akhdhu bil asbab, ruko da hanyoyin da zaka kai zuwa ga gaci. Hanyoyin da zaka kai zuwa ga gaci da samun nasara shine duk abin da zaka yi na zahiri a matsayinka na ɗan adam. Mun fahimta? Duk abin da zaka yi a matsayinka na ɗan adam. A neman aiki ne misali, gabatar da takardunka, a'a yin kaza, yin kaza, kaga yanzu anta harisun ala ma yanfa'uk, mai tsananin kwaɗayi ne da begen abin da zai amfanar da kai. To amma idan ka tashi ka yi abin da ya kamata ta ɓangaren himma, to wasta'in billah, ɗayan fiffiken ke. Fiffike ɗaya ka tashi kai aiki, ɗayan fiffiken ka dogara ga Allah, ka nemi taimakon Allah da agajinsa. Ka duba yadda manzon rahama sallallahu ya ce ihris, bai ce ihrisu ba. Ihris in a singular statement ko kai me ake nufi da wannan jumlar? A babin alkhairi ba dole ba ne sai ka jira kowa. Ihris ala ma yanfa'uk. Dun ba kowa ne zai gane abin da kake nufi da rayuwarka ba ko manufarka a rayuwa ba. Kowa da kuma priorities ɗinsa da abin da yake abin nan. Saboda haka in ka ce sai kun taru, to ba inda zaka je. Kai in ka gane yi gaba, sauran in sun gane sa biyo bayan ka. Ihris ala ma yanfa'uk. Ihris, kwaɗayi da san abu yana da alaƙa da abu biyu, yana farowa daga cikin zuciyarka sai kuma kwaɗayin ya bayyana a gabanka. Saboda haka ka haɗa tsakanin manzala sassan yana nufin so na zuci, ka so abin, na biyu kuma ka yi aiki da gabbai. Idan gabbai ne kawai babu son zuci, son abin da zuciya ba ta son abin, ba inda za a je. Idan zuciya kuma tana son abin amma kuma aka zauna inna hahuna qa'idun, ba inda za a je. Mun fahimta? Saboda haka alhirs a nan wanda manzo Allah sallallahu yake nufi, san da zuciya take ma abu kuma aka sirka shi da aiki, sai kuma aka zo aka nemi taimakon Allah. Ala ihris ala ma yanfa'uk, determination, focus, su ne strategies da turawa suke faɗa. Alama yanfa'uk, ya zama na ka san manufarka, ina za ka je. Ihris ala ma yanfa'uk. A nan kuma akwai sanya al'ahammu fal muhim. In abin nan ka kalli me yake bukatan a sashi a priority, wanne ne kuma ya kamata ya zama abin nan a mataki na ƙasa. Me dalili? Dalili shine da manzala sassan ya ce ihris ala ma yanfa'u, kayi kwaɗayi, ka tashi ka himmatu akan duk abin da zai amfane ka. To duk abin da zai amfane ka a mataki ɗaya suke? Ba mataki ɗaya suke ba. To in ka tashi sai ka gabatar da abin da zai fi amfanar da kai kafin abin da zai amfane ka. Kaga abin da duk ake faɗa mana a makarantar boko na strategies da planning da kaza da kaza. Ka yi kwaɗayi, ka tashi ka himmatu akan abin da zai amfanar da kai. Duk wani plan da ka sani a duniya akan wani target, annabi ya markaɗe shi a cikin wannan jumlar sallallahu alaihi wasallam. Short term ne, long term ne, duka shi dai ya ce ihris ala ma yanfa'u. Marketing strategy ne ko menene, ihris ala ma yanfa'u. Aure za ka yi, ihris ala ma yanfa'u. Zamantakewanka da matanka, ihris ala ma yanfa'u. Dan takara ne kai, dan siyasa, ihris ala ma yanfa'u. Kai talaka ne, ihris ala ma yanfa'u. Tela ne kai, ihris ala ma yanfa'u. Mene kowace sana'a kake, ihris ala ma yanfa'u. Kowace sana'a, kowace manufa a rayuwa, idan ka ɗauko ta ka kawo wannan hadithin, sai ka ga plans ɗinka ya sha bamban da wancan sana'ar da wancan manufar. Shi yasa annabi ya ce ma yanfa'uk, li'anna ma yanfa'uni qad la yakunu daruratan ma yanfa'u ghairi. Abinda zai amfanar da ni ba lalle ya zama shine zai amfanar da wani na ba.
Akwai abin da yanzu kai in kai yi shi daidai ne, yanzu in wani ya yi shi, shi kuma kuskure ne. Yanzu nan in ka ƙara aure daidai ne, yanzu nan wani ya ƙara aure kuskure ne, saboda lokacin shi bai yi ba. Ihris ala ma yanfa'uk. Mu gane yadda ake kallon rayuwa. Kar ka zama imma'a da kowa ya tunda duk ana yin kaza barbari. A ihris kai ala ma yanfa'uk. Kar ka zama mai inna rududu, wallahi tunda dai kowa yana ƙara mata, mu ma bari mu ƙara matan nan. A'a, ba haka ake yi ba. Kai ka duba meye a yanayinka, me ya kamace ka yanzu. Shi wancan da yayi a lokacin ƙara mata ne daidai, kai kuma Allah gafarta malam, a daidai wannan lokacin yanzu buɗe shago ne daidai gare ka. Ka je makarantar malam su ne ba kai ba, na ka je ka nemi tsaba. A'a, kai kaza ya kamata ka yi, kowa da prioritinsa. Ihris ala ma yanfa. Mun fahimta? A cikin ilimin harkar business administration da business strategies da abubuwan da ake faɗa, in Turawa ko 'yan boko za su iya tunawa, KPI ko? KPI, Key Progress Indicator ko? Key Progress Indicator. To wannan hadithin yana ba mu wannan ka'idar da falsafar ta masana harkan tattali da kasuwanci. Me suke nufi? A bayan ka shiga harkar kasuwanci ko ka fara abin da ka fara, to ya zamana akwai wasu alƙalimma da za ka riƙa la'akari da su domin ka riƙa auna ci gaba da nasara ko akasin haka. To shi ma Annabi sallama ya faɗa, ihris ala ma yanfa'uk. Ma yanfa'uk yanzu yanzu yana maka amfani, gobe ma yana maka amfani, jibi ma yana maka amfani, ko yanzu ne amfanin, gobe ba haka ba ne, ko yanzu a mataki na 70, gobe a na 50 yayi abin yake. Duka riƙa bitar wannan. Ihris ala ma yanfa'uk. SWOT analysis na 'yan business da 'yan marketing da me duka ihris ala ma yanfa'uk ne. Suna cewa in ka zo za ka yi kasuwanci, kai la'akari da strength, kai la'akari da weakness, opportunities, threats da suke abin nan, duka a ihris ala ma yanfa'uk. Ihris ala ma yanfa'uk, ka yi himma, ka himmatu akan duk abin da zai maka amfani, duk abin da zai cutar da kai ka kauce masa, ka kauce ma threat kenan. Opportunities, ihris ala ma yanfa'uk. Kai la'akari da yanayinka da me wala ta'jaz, shine weakness da strength ɗinka. Shine kuma abin da Allah ya faɗa a cikin hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu. Duk wannan SWOT analysis din duk an gama faɗan sa a suratul insan gaba ɗayan su. Aka satuwa ma sai ya muku dindime mai littafi a ce gashi ku je ku yi ta fama abu, duk kuna da shi. To muhimmancin ka san abin da yake wajen su, ka san abin da yake wajen ka, kai a matsayinka na musulmi, sai ka gane a wani wajen ma sai ka musu gyara. Ihris ala ma yanfa'uk a rayuwar aure, ihris ala ma yanfa'uk da kai da matarka, ihrisu ala ma yanfa'ukum. Ku zama masu mai da hankali akan abin da zai amfanar da ku. Saboda haka shi yasa manzon rahama sallallahu da ya tashi dunkulalliyar bakan damiyar wannan maganar, bai ce ihris ala ma yanfa'uka fi kaza ba, kawai sai aka bashi. Me dalili? Domin kowane babi ya shiga, a kasuwa, a ilimi, a kaza, komai ya faru. Ina fata mun fahimta. Daga cikin abin da masu harkan business suke faɗa cewa dole ne idan kana son business ɗinka ya riƙa kawo wuta ko a riƙa samun, yana cikin mayan fa'uk. Manzala sassa ce kar kai sakaci duk abin da ka san zai amfani da kai, competitive advantage, efficiency, wani skills, wani kaza, ihris alaihi, kar kai sakaci da shi. Da suke cewa kullun ka riƙa ƙoƙari kana learning new. In ka zo Zaka kai ko a kasuwancin ne, yadda za ka yi planning, yadda za ka yi tallar kasuwancin ma, ihris ala ma yanfa'u. Kai suka ci ka zama, shi yasa malaman sai ya sa in Japan. Kaga in ka zo zaka karanta best restaurant in Japan, shi kuma shine nashi. Na gaba shi kuma da ya buɗe gidan abinci, da ya kalla sai ya ce, "The entrance is here." Yawa, nan ne mashigar, nan ne ƙofar. Kaga ihris ala ma yanfa'uk. Shi ya ce ga sai wannan kaza kaza, to the entrance is here. Kaga ihris ala ma yanfa'uk. So ko a magana, ko tallace zaka yi, akwai yadda ake yi, kai gwanance ka iya. Ranan nan na wuce wasu yara haka irin masu, ina jin ko a hanya ne ko na manta ina ne dai, sai wani irin yara masu sai da kayayyaki, sai da na tuno da wannan hadithin, sai suka zo, a sai da Allah ai mun ciniki, wannan ta ce ai mun ciniki, sai wata a cikin yan yaran ta ce, "Yayana, dan Allah ka siya a wajena." Sai na tuno da ihris alama ya fa, wallahi sai da na siyan masa, saboda ita yanzu kaga ta samu business strategy, yayana ka siya. Su kuma suna ta cewa da Allah ka siya, wancan alhaji, wancan malam, wannan kuma yayana. Yanzu tana magana da zuciyarka ne. To ko matar gida in ta fahimci wannan strategy, sai ta dankwafa zuciyar mijinta, in ta san yadda za ta yi magana, in ta san yadda za ta isar da, za ta yi tallar hajarta. Da gaske lokaci ya yi, gashi ko rabin hadisin ba mu yi ba. So akwai fa'idoji da yawa har yanzu dai a majalisi na gaba sai wannan hadisin ya zama matashiyarmu. Ba za mu gaji da sauraron abin da wannan hadisi mai daraja ya kunsa na fa'idoji masu ɗimbin yawa, wanda kuma ko shakka babu bitarsu da bibiyarsu yana rage damuwa, yana ƙara sanya farin ciki, sannan kuma yana ƙara maka san manzon Rahama sallama, sannan kuma yana ƙara nuna mana cewa a cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Rahama sallama akwai magunguna na damuwarmu, akwai hanyoyin a miƙar da rayuwarmu da kyautata su a kowane babi, a kowane babi, a kasuwanci ne, a kaza, a kaza, duka. Yanzu duk abin da za ka yi, ka riƙa tuno da ihris ala ma yanfa'uk. In ka riƙe wannan, to a business ɗinka, a ɗinkinka, a sana'arka, ko me kai, ko me masu sana'o'in nan ƙanana. Wata ta zo tana ta saida kunu, tai tana ciniki, to ke ihrisi ala ma yanfa'u, sai ki buɗe ƙosai, yin ƙosai kuma. Eh, shikenan, Hassan da Usain. Ba kuma a tunda kunu yana ciniki sai ke ma ki kunu, a'a. Sai ki wani abin da shi kuma yake Usainin kunun. Shikenan sai.